Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai albarka. Allah nake roƙo ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta yi sarrafi da shi. Waɗanda suke gida da asibiti ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka kare mu da ita. Amin ya hayyu ya qayyum. A jeren gidan lecture na rikicin kuɗi, yau ina tafe da topic ɗina guda mai taken gubar zuciya. Ina ƙara yi ma Allah godiya da ɗaukanin Sidarians, ina musu godiya da sauran waɗanda suka yi fatan alkhairi, waɗanda suka yi addu'o'i, waɗanda suka kasance suna tare da mu, waɗanda suka sa sidiransu, waɗanda suke jira a yi musu verify bai kasance ba. Duk Allah ya saka muku da alkhairi. Na gode, na gode, na gode. Ba wani abu da zan iya faɗa muku face in yi muku godiya. Ba ni da baki da zan iya yi muku wani abu face in ce Allah ya shiryatar da zuri'a. Allah ya saka muku da alkhairi. Wato na yi matuƙar farin ciki sosai mara misaltuwa ganin yadda Ubangiji Ta'ala ya ba ku iko kuka zuba sidiranku, kuka yi talla, kuka sa a gidajenku. Yau gashi an waye gari Sadiq Masu Digital Academy ta haura sidira guda 1,100,000, kuma saura awa 13 ta sauka. Ina ƙara baran addu'o'inku. Allah ya sauke Sadiq ma lafiya. Dukkanin wani tarnaƙi da dabaibayi, wani abin da zai ba da barazana, kamar yadda Allah ya sawwaƙa lamarin, Allah ya ci gaba da sawwaƙawa baki ɗaya. Kuma dukkanin wani wanda ya yi contribution, kamar waɗanda suke kira, mafi yawanci sidiran yana kan kamfanin ne, baya wallet ɗina. Waɗanda suka kira suka tambaye ni, na duba duk na maida musu da shi, amma akwai waɗanda maybe ba su ji ba ko kuma ba su duba ba. Don Allah su duba sai su sanar da ni ta yadda zan ƙara dubawa in maida ma da mutane sidiransu. Allah ya saka muku da alkhairi. Na gode, na gode. Wannan voice ɗin mai taken gubar zuciya, abin da ya kamata mu duba kuma mu kalla a matsayin mu na ɗaliban ilimi. Wato crypto ne ya kawo mu wannan space ɗin, amma kuma ba shi ba ne kaɗai abin da yake cin mu, ba kuma shi ba ne kaɗai mahangar mu, mu'amalar mu, yanayin mu da dukkanin abubuwa irin wannan. Ba mutumin da ya kai Bayahude son kanshi, yake ganin dukkanin wata al'umma ba ta kai shi daraja ba, yake ganin duk wani alƙarya ba irin nasa, yake ganin shi yake iya yi saboda yana kallon cewa kai duniyar ma tasa ce. To duk mun yarda haka ne, duniyar tashi ce saboda Allah ya ba shi ilimi a ciki. Amma gubar da take zuciyarsu ita ta jefa su ga halaka, wanda suka kasa miƙewa balle su ga gaskiya, saboda already bayan gubar ya mamaye zukatansu kuma sai ta makance. To irin wannan makantan zuciyar muke roƙon Allah ya yaye mana. Ya Allah, kada ka jarabce mu da gubar zuciya. Amma mafi yawancin mutane sun ɗauko dala da gammo, wasu ma babu gamma. Kuma mun kasa gane cewa wannan gubar tana damun mu saboda mun ɗauki 'ya'yan wasu ba 'ya'yanmu ba. Mun ɗauki matsalar wasu ba matsalar mu ba. Mun ɗauki abin da ya shafi wasu su ya shafa, bai shafe mu ba. To dukkan abin da ya ci doma ba zai bar awai ba. Kuma na sha faɗa muku a wannan space ɗin mai ɗimbin albarka cewa duk bala'in da ya ci gwari, wallahi kadara ba a bakin komai yake ba. Wallahi ya kamata mu dinga kallon irin wannan abin mai duba. Ubangiji Ta'ala ya shimfiɗa ƙasan nan sai ya haɗa mu mu zauna da juna. Kuma yadda muka zauna da juna za ka fahimci cewa kowa yana da yarensa, haka kowa yana da danginsa, kowa yana da malaminsa, haka kowa yana yin addininsa. To amma zamantakewa ita ya take? Shine farkon abin da ya kamata mu san. Mun kasance mutane wanda muke cuɗanya da juna. Ba mu da tribalism ko racism, ba mu da capitalism yadda mutane suka ɗauke shi yanzu, ba mu da wani abu da ya ɗauki regionalism, ba mu da wani abu da zai ka za ka zo ka ɗora shi akan tribalism. Amma yanzu dukkanin waɗannan isms ɗin sun hau kanmu, sun mana naso. Ya zauna a zuciyarmu ya zama guba wanda ba ɗabi'armu ba ne. Za ka samu mutane da dama suna furta wasu kalamai cewa ya kamata Najeriya kaza ya faru, ya kamata Najeriya a yi kaza, Ya kamata a haɗa kai. Duka zai iya yiwuwa, amma sai kun aje waɗannan abubuwan. Na farko, an yi amfani da religion a tsakankaninmu ma, saboda wane baya aƙidata ba zan so shi ba. Ko da na ga abin da zai cutar da shi ba zan faɗa masa ba. Saboda wane ba garinmu ɗaya ba, ko da ya yi applying aiki ba zan ba shi ba. Saboda wannan ba ƙaramar guba ba ce a zuciyarmu, kuma ta ci Yahudawa. Na fara shimfiɗa muku wannan tafiyar ne saboda ku fahimci wani abu. Su waye suka fito da ƙa'idewar haihuwa? Su ne, saboda duniya tana yawa ko? Su waye suka fito da dukkanin wani vaccine da ake sawa a zo muku a matsayin tallafi saboda ya rage muku ƙwayan cuta? Su ne ko? Sun buga da ku sun bar ku. Ko da ya kasance sun yi muku wannan alluran da kun bugi rama ko kuka sai ta karya dafin da yake cikin alluran. To tunda kun ƙi bi ta wannan hanyar, bari su addabe ku da talauci artificial. Mafi yawancin mutane da suke wakana yanzu, kowa ba yana tsoron haihuwa ba ne, tsoron talauci. Shi yasa mutane suke ƙa'ida haihuwa. Duk kullum wayewan gari rate ɗin haihuwa ƙara raguwa yake yi aƙalla 2 to 3%. Ka je ka bi data analysis ɗin duniya ka gani. Amma ina ne abin ya fi ci? Yahudu da Nasara. Akwai ƙasashen da yanzu ma in aka ga matarka tana da ciki sai an maka kyauta. Sai sun maka kyauta. Za su baka gudunmawa sosai, kana cikin shalele. Yanzu mu fara mu ɗauki ƙasashen da fararen fata suke a duniya. Kullum ƙara raguwa suke yi saboda ba su da rate ɗin haihuwan da za su iya generating fararen mutane. Ka je Italy, matasa suke nema. An yi lokacin da ba sa iya buga ƙwallo a under 17. Me ya ci su? Gubar da take zuciyarsu cewa su rage population a duniya. Kuma ba inda suka zo suke nema su rage population ɗin da ya wuce ko Afirka. Ba su da inda suke so su rage muku yawa illa da ya wuce Afirka da sauran ƙasashe a duniya. Saboda gubar da take zuciyarsu, sun gina muku wani abubuwa na tashin hankali. Sun hana ku ku zauna lafiya, suna sponsoring mutanen da suke zuwa su yaƙe ku a yankinku. Sun hana ku ku zauna lafiya, suna ƙirƙiran muku cututtuka saboda su suke ƙirƙiran magungunan don su samu kuɗi. Gubar da take cikin zuciyarsu. Su kuma ka san me ya hana su su zauna lafiya? Rashin kwanciyar hankali. Rashin kwanciyar hankali. Sun fi son su riƙe dabba fiye da kai. Saboda in kana tunanin kana da daraja, sai bature ya zambaɗa maka mari ya buge ka a Ingila. Ba wanda zai kalle ka ko ya ce me ya haɗa ku, amma da za ka bugi mage sai an kulle ka a prison. Saboda Kurt Zouma wanda ya buga Chelsea hakan ya faru da shi. Ya kai ga in ya fito ƙwallo, duk da ya ba da haƙuri, Turawa ihu suke ne "Woow" saboda ya bugi mene? Mage. Amma su suka ƙera bindigan da ake kashe mutane ba gaira ba dalili. Na taɓa ba ku tarihi cewa wanda ya fi yawan kashe mutane a duniya, sannan ina aka fi yawan kashe mutane. Duk wannan ɓaɓatun da ka ga an rubuta sunayen waɗanda suke kashe mutane wanda Turawa suka tsana, suka sa Adolf Hitler a farko saboda ya kashe Turawa da ba su wuce kimanin mutum miliyan 2 ba. Amma an samu wanda ya kashe baƙaƙen fata lokacin slave and slavery. Aƙalla sun fi miliyan 20. Amma ba sa kallon shi saboda ku ba a kallon ku mutane. To duk da irin waɗannan abubuwan da tarihi ya nuna maka, ka ƙi shiga taitayinka, sun gurɓata maka tunaninka, sun yi programming ɗinka, suna nema su raba ka da addininka, sun saka maka ƙungiyoyin da suke ɗaukan ka wasa, sun yi maka fina-finan da za su hana ka, sun duk abin da ka sani, sun ƙirƙiri social media da zai yi consuming time ɗinka. Yanzu sun ƙirƙira maka artificial intelligence ɗin da zai riƙe ƙwaƙwalwarka wajen tunani, kana neman taimakonsa. Duk me muke yi yanzu? Ta gefe muna kallon cewa ya zo ne ya taimaka mamu ya ba mu ilimi. Ta can gefen disadvantage ɗin shi kuma yi weakening brain ɗinmu, abin da za mu iya yi makasa. Ɗan ƙaramin abin da za ka initiating idea based on thinking. Ka zama irin ka samu time.
Ka yi insulating kanka. Ka samu time ka zama solitude da za ka iya tunani, ka yi rubutu mai kyau mai tsawo a takarda, saboda zai zauna a ƙwaƙwalwarka. AI ba na abin yi kaza cikin ƙanƙanin lokaci. Wannan abubuwan yana faruwa a cikin jarabawar mu. Assignment ɗin da ake ba 'ya'yanmu, dukkanin wani babban wayanka an bani assignment kuma menene copy and paste ne. Da zai tsaya yayi working ɗin da kanshi, ka riƙe sanda, one plus one, ka ce ma ɗanka rubuta two. In babu, nemo mai ƙwanƙwalati na samo duwatsu ka dinga nuna mishi. This is how we go school in those days. And ka duba ya ƙwaƙwalwar take. So 'yan uwa, sai mun tashi tsaye. Kamar yadda nake faɗa muku, ga waɗanda suke da weak mind and weak heart, ga waɗanda suke da low key of life living and misunderstanding of many things, ya kamata su sani cewa AI ba ya zo ba ne don ya kassara su ta wani gefen. Baka san cewa kana iya capsizing ɗin abin da ya zo ya halaka ka, kai ka halaka shi ba. Amma the wise man and the wise amongst you za su fahimci haka. Crisis ɗin da yake cikin duniya wanda ya kamata ku bibiya, ku bibiyi data me yake faruwa a Japan based on economic stature ɗinsu. Ku bibiyi data me yake faruwa a China based on economic stature ɗinsu. Ku bibiyi data me yake faruwa a India based on economic status ɗinsu. Ku bibiyi data me yake faruwa a Rasha based on economic stature ɗinsu. Ku bibiyi data me yake faruwa a Ingila based on economic stature ɗinsu. Ku bibiyi datan America. Ku je ku bibiyi datan North Korea. Ku dawo ku bibiyi datan South Africa. Ku zo Nigeria, ku tafi France, ku je Niger. All those countries, go and look onto them what is going on with their economic stature. You start to believe that there is something wrong somewhere, but only the wise amongst you will understand. So what have you done for yourself? You just need to position it. Stay quiet. Be quiet. There is one thing I do believe in life. Don't take what does not belong to you. If you did not keep it, don't take it. If you don't know, keep quiet. Is a key to your growth. Bahaushe da ya tashi sai ya ce kar ka ɗauki abin da ba kai ka aje ba. Sai ya ce in baka sani ba, ka yi shiru. Saboda if you don't know, be quiet. Don't alter what you don't know. And at the end of the day aka tambaye ka, you start shivering. Kalmar shivering kalma ce wacce za ka ɗauke ta da Turanci irin ka ga mutum yana kaɗuwar sanyi haka. So duk mutumin da bai da gaskiya ko aka zo aka tsiye shi, za ga jikin shi yana rawa. Because you said what you don't know. Gubar zuciya. Abubuwa suna ta faruwa a duniya wanda za ka kalla in kana bibiya. In ka tsaya ka kalli high noise ɗin da yake tafiya. Su waye suka fito da freedom of speech? Yahudu da Nasara. You are free to alter anything, but Ingila has turned into a dictatorship of such things. Aƙalla a shekarar nan Ingila ta kama sama da mutum 12,370 waɗanda suke yin maganganun da kunnensu ba zai ɗauka ba ko shugabannin. Germany ta kama mutum aƙalla 5,000. In ka zo irin su China, 3,000. In ka je irin su Japan, 2,000. In ka zo irin su ƙarshe, the lowest ƙasar da ta kama mutane shine America kawai, iya mutum 50 waɗanda suka yi maganar da suka ga ba za su iya jurewa ba, suka kama mutum 50. Su suka fito da wannan. Me yasa? Sun fito da shi ne don su ba ma mutane dama a duniya kowa ya faɗi albarkacin bakin shi. Sai ya kasance gubar da take zuciyarsu ta sa sun ƙirƙiri muguntan da yake cinsu. To ka sani, Shata da ya tashi sai ya yi maka wata waƙa, sai ya ce ku gargaɗi wanda yake gina ramin mugunta. Ka san me yasa kake gina ramin mugunta? Gubar da take zuciyarka. Me yasa ya ce, ko da za ka gina bai ƙi ba, amma ka gina daidai ƙaurinka. Wataƙila me ya ce? Kai ne za ka faɗa. Yanzu su suke faɗawa cikin abin da suke so su jefa wasu mutane wanda suke tare da Allah. To amma sun ɗiga mana gubar ta bi 'yan siyasanmu, sun ɗiga mana gubar ta bi malamanmu, sun ɗiga mana gubar ta bi 'ya'yanmu, sun ɗiga mana gubar tana nema ta bi har matan da muke aure a cikin gida. Da za a taɓa gaya maka gaskiya ba sai an ja jininka.
Ɗanka in an koro shi daga makaranta kuɗin kaza, in ya zo 1,000 ne ya ce 2,000, ya faɗa ma maman. In ka dawo maman ta ce 3,000 ne, malamin a makaranta an ce mai abin 500 ne, ya ce ma ɗanka 1,000. Shi ka gane irin waɗannan many things ɗin, corruption plus corruption plus corruption plus corruption equals to what? Equals to undevelopment. There is no development if corruption has skyrocketed within the country. Ba wata ƙasa da take iya ci gaba har in ya kasance corruption ya zagaye ta. Babu, babu. So gubar da take zuciyarmu yana da kyau mu cire. Yanzu in muka zo space ɗin nan, mafi yawancin gubar da take zukata shine satar Sidra da Pi. Satan me? Sidra da Pi. Waɗanda aka yarda da su aka ba su amana. Mutane suka zo wajenka don sun aminta da kai. Ya kasance dukkanin abin da za su maka ba sa iya yi ma kansu. Suna girmama ka tamkar mahaifi. Sun kasance wanda suke ganin girman ka, ka san sirrikan wallet ɗinsu. Amma sai a waye gari a matsayinka na babba, ka rangaɗa ma yaro guɗar sata, ka kwashe mashi Sidra, ka bar mashi ma ka sa authenticator. Ya yi applying ko ya yi investing ko contribution, ka ƙwace account ɗin. Kai ba za ka iya swapping ba saboda ba fuskar ka ba ne. Gubar zuciya. Gyara min kaza, yi min kaza. An saita ma mutane wallet tsawon shekara 3, yau an waye gari waɗanda suka saita wallet ɗin nan suna da passphrase ɗin sun bi sun sassace Pi ɗin. Akwai matar da ta zo gurina, although ma gurin Malam Adamu Jaja ta zo, da ya zo ta kira shi ya ce ya zo Kaduna, ta zo muna tare da shi muka saita mata Pi ɗin, an lalata shi ya dawo. Mun ce ai tun da ya zo nan malam Pi ɗin nan sai ya dawo. Muka yi tana ta mamaki Pi ɗin ya dawo. Passphrase ɗinta yana mata rawan kai, na ce a haba malam, ai sai an gyara shi. Aka gyara shi ya daina rawan kai, muna shiga an kwashe mata Pi guda 600 da wani abu. Amma ba Pi ɗin. Wannan ni kam me ya faru? Ƙarshe ka san me ne take cewa? Ba kowa yake duba wayana ko ya gyara min ya duba min abubuwan da nake da shi ba. Har na tafi na bar shi illa sirikina. Shiru ta yi. Da ni da Malam Adamu Jaja kamar an jiƙa tsumma a randa, sai dai kallon kallo. Irin wannan gubar ne take ta mana nasu. Shi ya amfana, ita ta yi wahalar banza. Ya ɗiba 100, ya ɗauki 50. Irin cin kyankyason nan dai da ka sani, ka san kyankyaso in zai ci abu za ka ga kaman ba ruwan shi da abin. Sai ya ɗan yaƙushe ya tafi ya dawo, ya ƙara yaƙusa ya tafi ya dawo, kafin ka ankara sai ka ga ba komai. Cin kyankyaso. Wannan wani irin guba ce. Ya Allah ka tsare mu, ka kare mana zukatanmu. Dukan waɗanda suke da irin wannan ɗabi'ar garin banza fa. Bahaushe ya ce a farau-farau ɗin banza yake ƙarewa. Da Bahaushe ya tashi zai yi wata karin maganan sai ya ce to ai shi ɓarawo ko ya tuba ya ce bai mai da tsintuwa. Kana ganin abin kaman wasa ne? To in daji ya ƙi ka a matsayinka na mafarauci, ranar farauta ta juya maka baya, to karenka ko kunkuru ba zai kama ba. Me ya kamata ka yi da haka waɗannan kalamai? Me ya kamata ka auna tunaninka a waɗannan kalmomi? Me ya kamata ka sa mizanin hankalinka a kan waɗannan karin maganganu? Ka gane cewa ita gaskiya ba ta buƙatar ado. Ƙarya ce ake shafa mata hoda da jan-baki, a sa mata gazar, a buga mata tsohuwa raɗau, amma at the end of the day sai an gane ƙarya ƙarya ce. Gubar da take zuciya tana da matuƙar illan da take kashe komai. Ga ka a raye amma gangan jikinka matacce ne. Saboda me yake juya ɗan adam? Zuciya. To tana da guba a cikinta. Tana makantar da kai kada ka gane gaskiya. Dukkanin abin da za a faɗa ba za ka yarda ba. Tana jefa ɗan adam ya sami girman kai, ya ga tunanin cewa shi ba isa a gyara masa ba. Yana sa mutum ya dinga ɗaga ƙirji yana faɗi, tunanin cewa gaskiya yake yi bayan yana cutar da al'umma ne. Yana jefa ɗan adam ya samu ƙawazuci mai zafin gaske. Yana sa ɗan adam ya samu wutar ciki. Yana sa ka rashin haƙuri. Sannan yana sa ka hassada, wane bai isa ba ni ne na kai. To za ka je ka faɗa inda kuma ba wanda zai ciro ka saboda ka zama mene? Gwano wanda baya jin warin jikinsa. Al'umma ne suke jiyo maka warin saboda ka riɓe. A gefen kasuwancinka za a ce kai hankali da wane waye?
Macuci. A gefen mu'amalanka za a ce kai hankali da wane, waye bai da mutunci. A gefen dukkanin neman arzikinka za ka ji ana jifanka da kalamai. Tun mutum 100 suna tare da kai, za ka waye gari ka ga ko ɗaya babu, saboda wannan gubar da take zuciyarka. Yanzu dukkanin mutanen da za ka tara a duniya, hatta nasaran ma ba san Yahudin suke yi ba, saboda cutar da al'umma da suke yi a duniya. Wata rana amini na sosai a harkar shi na kasuwanci yana da maƙoci. Allah ya mishi nasibi shi aminin nawa, Allah ya rufa mishi asiri. Kafin nan shi yaron gurin ne, amma irin wulaƙanci da zage-zage da tozarci duk yana ganin ya zo sai in ce wane ka yi haƙuri. Ya zo ya faɗa cikin jarabawa, aikin da ake bashi aka daina bashi. A gurin matar shi tana da wani ɗan gold da ta tara kuɗi ta siya. Sai ta ce wane, da wannan zaman da muke yi, ga mu da ƙananan yara. Bari na je na sai da gold ɗin nan na baka ka ganganta ka sai mashin ko acaɓa ka fara. Bai yi girman kai ba, ya karɓa kuɗin ya sai mashin ya yi acaɓa. Da ruwa da iska tana tare da shi. Da ruwa da iska tana tare da shi. Ya zo ya fara tara kuɗi saboda ya koma sana'an shi. Amma kuma duk da sana'an da yake yi, wani abu na Allah, iyayen shi ba san sana'an suke yi ba, kuma halattacciyar sana'a ce. Ya ce to mama, me zan yi? Ta ce ka yi wannan, kar ka yi wannan. Ya ce to duk inda ya je abin bai karɓansa. Ƙarshe dai haka suka haƙura ya zo ya ci gaba da sana'a. Ashe arzikin shi yana wajen ne. Lokacin da Ubangiji Ta'ala ya fara lulluɓe shi da arziki, sai ya kasance kuma ya ɗauke iyayen. Allah mai kyauta da ƙari. To ɗaukakan da ya samu a gurin kuma suka yi maƙwabtaka da mutanen, sai suka ɗauki sunan shi ɗungurungum suka kai wajen wani mashiriki a can cikin wani daji akan dukkan abin da za a mai don ya lalace a masa. Ashe wani abu ya taɓa haɗa shi da mutumin ma shi bai sani ba. Ya kyautata ma mutumin har mutumin ya zo ya gane sana'an da yake yi. Da suka zo da sunan suka ce me yake, aka ce sana'an kaza yake yi, ya ce to ba matsala. Shi kuma ya taɓa ganinsa a kusa da shi. Wata rana ya buga mashin, wannan mutumin ya zo har gida ya same shi, ya ce wane, ya ce na'am. Ya ce su wane da wane ba su san yadda muke tare da kai ba. To amma gaskiya kai hankali da su, ba sa son ka daidai da misƙala a zarra. Sun kawo sunanka akan a nakasa ka. Da na zo yake faɗa min, ni kaina tagumi ne, jikina ya fara rawa. Ya ce amma ba komai, ba abin da zai faru da kai da ƙarfin Allah. Kai dai ka riƙe gaskiyarka, kar ka zalunci wani, kar ka cuci kowa. Su kullum suna hanyar State CID, kuɗi ya narke musu, shi kuma yana zaune lafiya. Yana cikin wannan bai manta da halaccin da mai ɗakin shi ta masa ba. Duk abin da ya gani mai tsada ya kyautata mata, ya siyan mata. 'Yan uwa mutanenmu, sai aka fara yamaɗiɗi da cewa ai matar shi ta mallake shi. Lokacin da yake cikin yanayin rayuwa ba wanda ya iya ɗaukan gold ko da ya auno mishi shinkafa. Matan ta cire gold ɗinta ta bashi ta ce sai mashin ya fara acaɓa. Aka dinga cewa ta mallake shi, tana sa kaya masu tsada, ta yi waye, ta yi waye, ai sai ya ƙara aure, ai kaza da kaza. Aka dinga kawo mai, aka hura mishi wuta. A daidai lokacin da aka hura mishi wuta ta wannan gefen, sai Ubangiji Ta'ala ya jarabce ta da wani ciwo a maƙogwaro kuma. Haka muke jigilan daji da baiwar Allah. Wajen wancan gwarin yana ba da magani ta rami. Ana nan Allah ya zo, shi yake yi ma yara wanka, shi yake ɗan dafa musu indomi, ya sa musu kaya, ya kai su makaranta, ya dawo. Ta rana kawai ta fashe mai da kuka, wane ka ƙara aure. Sai ya ce zai yi lokaci. Da lokacin ya yi fa, sai da ta warke sannan ya ƙara auren. Kuma Allah ya zuba mata haƙuri, baiwar Allah ce. Ba za ka taɓa ji kansu ba ko ta gaya mashi ko wani abu. To waɗanda kake kasuwanci da su, gubar da take zuciyarsu shi take allakawa su je su maka wani mummunan abu. Amma ka riƙe Allah, ka kyautata niyyarka, ka riƙe kowa don Allah. Ubangiji Ta'ala zai baka mafita. Kada ka sake ka ce za ka nufi kowa da sharri. Wannan shine babban sinadarin ƙaiƙayi kuma kan masheƙiya. Muna cikin space ɗin nan, dukkanin abin da yake faruwa mutane suna gani.
Ya kamata su gane cewa tafiyar akwai wahala, amma in aka yi haƙuri kuma akwai daɗi. Pi Network tun shekara 3 baya, 4, aka ce ku je ku yi mishi farashi ta yadda za ku iya mu'amalantan shi a matsayin kuɗi. Aka ce suka yi creating ɗin GCV su. Muka kalla GCV muka ga kai, wannan abin har in ana so ecosystem ɗin ya rayu, to GCV ya kamata ya amfani da shi. Na sha baku misali cewa misali yanzu aka ce kana da Pi guda 1,000 kuma ka ga iPhone kana so, ya za ka iya siya? Sannan yaushe za ka ƙara samun Pi mine one ɗin guda 1,000 don ka siya iPhone? To duk abin da ake so ecosystem ɗin ya rayu wanda aka gina shi for 100 years coming yana buƙatar value da daraja. Sai na ce wa mutane, a matsayinka na ɗalibin ilimi, ka je kai ƙoƙarin bambanta price and value. So ka gane akwai abin da yake da price. Mafi yawancin mu price muka sani, ba mu san value ba. And how are you creating a value? Na ce chain ne within your business premises. Abin da yake damun mutane, suna iya ƙirƙiran kasuwanci amma ba sa iya kuma retaining wannan chain of value ɗin. Mai abinci misali, in ta fara yin abinci sai ai kai, ai Hajiya Aisha miyanta akwai daɗi. Za ta yi ta ganin kwastomomi. Ba za ta iya riƙe wannan tasty ɗin da zai retain mata kwastomomin ba. Sai ta fara rage hannu, sai ta fara lalata miyar, ta ƙara mata ruwa, ta yi mata kaza, ta yi mata, before you know, waɗancan mutanen da take gani za ta zo ta daina ganin su saboda ta kasa retaining chain of value. Me yasa ba a iya retaining chain of value? Saboda saurin samu. But amma za ka ga waɗanda suka goge a marketing a duniya ba haka ba ne. So mutanen mu sun san price ne, ba sa buƙatan value. To value ɗin shi ne ya kamata ya tafi. Ai GCV ba zai yiwu ba, ai kaza da kaza. Saboda shi ɗan adam yana da gaggawa. So yake kawai in ya ji an ce za a yi abu, to kawai ya faru gobe. A'a, komai da ka sani yana da due process ɗin shi. Yanzu in ka kalli Pi da Sidra kamanni, tuntuni nake faɗa ma mutane tsakanin Pi da Sidra kamanni ne. In ka je kan Pi za ka ga ai abin da aka ɗora mishi na liquidity za ka ga Pi ne. In ka je kan Sidra DEX, abin da ake creating mishi liquidity za ka ga Sidra ne. In ka zo za ka ga ai tokenizing ɗin asset ake yi. In ka shiga Pi Browser za ka ga su ma za su yi tokenizing asset ɗinsu da za ka je kai DEX kai swapping da Pi adadi ka siya wannan kayan da wannan asset ɗin na tokenization na kamfani. Me ya ɗauke ka? Kamanni. So sai aka ce kamannin amarya, sai na ce muku kamannin ƙawayenta. 'Yan uwa, yana da kyau muyi bincike sosai. Yanzu duk abin da za ka je ka shiga ka duba za ka ga eh kana ganin GCV, amma simply because of baka fahimci atmospheric diagram na economic issue na duniya ba. Shi yasa kake ganin ba zai yiwu ba, kuɗin yayi ba. Kuma a iya tunaninka kana da Pi guda biyar ma. In aka ce ya zo da GCV, za ka je ka cire Pi ɗin nan biyar instantly? Ba zai yiwu maka ba. Shawaran kawai da nake ba mutane, za a zo gaɓar da scammers za su yi matuƙar yawa. Saboda za a yi creating link, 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 link under software na tunanin ɓarayi. To wallahi duk lokacin da kuka ji an ce Sidra da Pi sun tafi mainnet, to babban abin da zai cece ka natsuwarka. Babban abin da zai cece ka shine natsuwarka. Kar ka yadda kai sauri saboda kar a yi setting example a kanka. Kar ya kasance abin da ka shekara 6 ka wahala, lokacin da za a zo a sha doman dimokuraɗiyya ka zama ludo, an buga ka kuma ka ba da shida biyu, kaga dole ne a fito daga gida. To muna roƙon Allah Ta'ala ya datar da mu saboda guban zuciya tana da muni matuƙar gaske. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu a ladan. Wanda muka yi kuskure kuma ina roƙon Allah Ta'ala ya yafe mana. Amin ya hayyu ya qayyum. Kamar yadda kuka sani, in kana neman number na ka tadda ni ko akan Sadiq Ma issue na Smart Digital Academy ko wani shawarwari da za ku ƙara, saboda observation two head is better than one, ko kuskure da kuka gani ko tuntuɓen harshe ko wani abu, a matsayina na ɗan adam wanda duk zan iya yi ba zan goce a kai ba. Ga number na, sai ka kira ni, sai ka tunatar da ni: 08031108866. Da fatan Allah ya taimake mu. Ko ya kasance za ka yi WhatsApp, ba ta WhatsApp ɗina ba ne.
In ka ga za ka kira, ka kira, saboda preferably ni in dai ka ga waya na ban ka kira ban ɗauki wayanka ba, bana kusa ne. Saboda ba wani matsala na ko kayanka a wajena ko na taɓa danne maka wani abu ko ka da ƙarfin Allah hakan ma ba zai faru. So I see no reason da mutum zai kira ni in ƙi ɗauka. Ba wani. Ni in na ga kiran ma ina flashing mutane ko in kira su. In ba kati a wayana zan kira su. Kamar jiya da daddare wajen 1 na dare na ga wani ya kira ni kawai kuma sai ta katse wayan. Na yi ta expecting kiran shi. To sai na ga zan kira wayana ba kati kawai sai na mashi flashing, sai ya kira, "Malam Abubakar Sadiq, na gajiya." Na ce ɗan uwa, Allah sa lafiya dai. Ya ce wallahi lafiya. Na ce to ka san harkar nan namu, maybe kana so ka yi wani abu da ko an kawo maka hari a cikin dukiyarka, kana buƙatar tallafi irin wannan abu. So har in kana tare da mutane ka iya tunanin cewa wani abu zai iya faruwa su neme ka na agajin gaggawa, wanda suna tunanin kai ne za ka iya yi musu wannan abun saboda sun tsallako mutane da dama suka zo gare ka, shi ma ni'ima ne. So Allah ya datar. Ina godiya da fatan alkhairi. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya datar da mu, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Ɗan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum, Abubakar Sadiq.